بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baraka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Talata, 11 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatunmu da littafin za mu tashi inda maliki cewa labanul maitati. Malam ya ɗauko magana akan ababen da suke zama najasa, ababen da suke zama najasa daga cikin ababen da suke fita a jikin halittu ko ɗan adam ko dabbobi. Cira daga jikin abin da yake rayayye, to wani abin da aka cire lokacin da ita wannan dabbar da aka cira abin, dabban na da rai ba a yanka ta ba, malai to wannan abin mushe ne, da haka najasa ne. Shine malai yake cewa hakan nan ma walabanul maitati, hakan nan nonan mushe, duk abin da ya riga ya mutu ba yanka wannan dabbar aka yi ba ta mutu, to in dai mutuwa ta yi haka, to nonanta bayan ta mutu malai shi ma najasa ne. Wa muharramil akli, malai ce haka nan dukkan abin da shari'a ta haramta mana cinsa, kalkan ziri, malai ce kaman alade, walatani da ta macen jaki, dukkansu nonansu najasa ne. Idan yanzu ka samu nonon alade ka tatso, to shi da ransa tunda shari'a ta haramta cinsa, to nonansa, nonon aladiya najasa ne. Jaka tunda shari'a ta haramta cin jaki, to jaka mace ma hukuncin su ɗaya, ita ma idan ka tatso nonon jaka to shi ma najasa ne kuma haramun ne ci, haramun ne sha. Allah ya sa mun gane. Wa baulul jallalati, malai hakan nan fitsarin dabba da take kiwo akan najasa, abin da shari'a ta haramta ci, to dabbar da ke kiwo kan wannan najasar, muka ce jallala ita ce dabbar da asali a musulunci cin ta halal ne, saboda tana kiwo ne akan abin da shari'a ta halatta mata. To amma sai ta bauɗe, sai ta fara kiwo akan abin da shari'a ta haramta. Kamar muka ce kare, abin nan rago ya ci naman mushen kare, ko kuma rago ya dinga cin bayan gari, ko ya dinga shan fitsarin mutane, ko ya dinga cin mushe. Kaga yanzu wannan abin da suke ci ai najisa ne, haram ne ba? To duk dabba da ta ginu ta yi kiwo kan haram ko najasa ta koma jallala. To maliki cewa bawlul jallalati, hakan nan fitsarin dabba da ta yi kiwo akan najasa, wa raji'uha, malai ce da bayan garinta gaba ɗaya malai ce najasa ne. A lokacin kamun a ajiye ta kwana ukun da za a ba ta wani abu da kiwatu, wannan abin da ta ci mara kyau din ya riga ya bi jikinta ko ya fita a bayan garinta, da fitsarinta da bayan garinta shi ma najasa ne. An fahimce ni kuwa? Yawwa. Abin da yasa malamai suka ce shi to nonon mushe me yasa ya zama najasa? Akuya ce ta mutu, to sai garin a ɗauke ta sai aka matse hantsarta, sai nononta ya fantsamu ko ya matsu a jikinka. To aka ce ba za ka yi sallah da tufafin ba sai ka wanke, dan najisa ta taɓa ka. Saboda malamai suka ce hantsar da yanzu ke riƙe da nonon, inda nonon ke zaune, shi wannan hantsar ai hantsar mushe ce, shi kuma naman da ya zama mushe ai ya koma najasa.
Da haka abin da ya zauna inda najisa take, ai ka san tunda ruwa ne ba a daskare yake ba, zai yi naso cikin wannan ruwan. Da haka ya mai da nonon ya zama najasa, saboda ƙoƙon da ke riƙe da nonon na mushi ne, da haka shi ɗin najasa ne. Wannan kusan shine abin da ijma'in malamai ya tabbatar, duk da wasu malamai kaɗan suna ganin cewa a'a, ba zai yiwu a ce dan wai dabba ta mutu a cikin hantsarta akwai nono, a ce nonon tan ya taɓa ka ya zama najisa ba. Suka ce wai saboda ai a ƙa'idan musulunci duk abin da yake rufe ba a ganin sa a jikin ɗan adam ko a jikin dabba, shari'a ba ta kallon sa ta mai hukunci. Bari mu ba mu misali. Dukkan mu ne yanzu a zaman mu kowa na da alwala da muka sallar magariba ba, alam ba ta karye ba, mun yarda, to shikenan. Amma cikin kowa a nan da bayan gari, cikin kowa a nan da fitsari haka, daga lokacin da fitsarin ya fita hukuncin alwalarka ta canza. Lokacin da bayan gari ya fita hukuncin alwalarka ya canza, saboda kaga da yana rufe ne a cikin ma'ajiya da Allah ya ma shi a jikinka, sai ya zanto tunda bai fito ba sai aka ce kai din kana nan da alwalarka, kana nan da tsarkinka. Fitansa daga jikinka ya bayyana sai ya sa ka koma mara tsarki, ka koma mara alwala. An fahimci wannan abin? Shi yasa malamai suka ce yanzu idan mutum ya je yana jin fitsari ko ya je yana jin bayan iska, sai ya matse ya matse iska sai ta koma cikin shi kullu ta koma bata fito ba, alwalar shi na nan, idan sallah yake sallah tana nan. Sai dai manzo Allah yake cewa babu sallah ga dukkan mutumin da yake matse bayan iska ko kuma fitsari. Wannan malamai suka ce babu sallah, la salata din ba wai tana nufin nafi siha ba ne, nafi kamal ne. Sallar ta yi amma kuma dai baka samu lada cikakke ba, saboda zaka yi sallah a matsayi, kana sallan kana dan takura, akwai abin da baka jin ka ne comfortable haka, baka jin ka a nitse, saboda akwai abu da yake damun ka a marar ka. An fahimce ni? To wannan karinar ita malamai, wasu malamai suka ɗauka suka ce ah to ya abu yana cikin jikin dan adam ba a mai hukunci ba a lokacin da yake rayuwa, sai yanzu a bayan ya mutu za a wa wannan abin kuma hukunci. Da haka suka ce wai da haka wannan abin tunda a ɓoye yake, shi din mai tsarki ne, mai tsafta. To amma magana ce mai rauni wajen malamai, har ma suna da faɗin Allah da ke hujjar su, suna da ayat da ke cikin suratul Nahl ayat 66, inda Allah yake cewa nusqikum mimma fi butunihi. Allah ya ce muna shayar da ku ne daga abin da yake cikin tumbunan tumbin dabbobi, mimma fi butuni min baini farathin. Allah ya ce a inda wannan abin da kuke fitowa kuke sha din, Allah ya ce yana fitowa ne daga tsakanin tumbi wa damin labanan, yana fitowa ne, muna fitar muku da wa damin labanan da kuma jini. Allah ya ce muna fitar muku da laban, nono. Abinda Allah yake nufi shine muna shayar da ku wani abu daga cikin dabbobi tsakanin tumbinsu da jininsu. Allah ya ce a nan muke samar muku da labanan, nonon da kuke sha, khalisan. Allah ya ce tsantsan nono ne wanda babu wanda ta cikin sa, sa'igan lisharibin. Allah ya ce mai saukin haɗiya ne ga dukkan wanda zai sha. Babu wanda ya za a tatso nono fresh a bashi kaga yana mai gafi gafi ko yana mar wani irin a. Allah ya ce gashi nan kuna shi cikin daɗi. To sai suka ce tunda Allah ya madaukakin sarki ya ce nonon da ke fitowa din ma dama ana samar da shi ne tsakanin cikin dabba da kuma jinin dabba, ya aka fito ya zama nono, gashi Allah ya ba mu daman mu sha. Sai suka ce ai kaga tumbin dabba ba a raba shi da bayan garin dabba, haka ne? Jinin dabba a tsakanin jininta da tumbinta ake samar da nononta yake fitowa. Allah ya ce muna sha. Amma kaga inda yanzu bayan garin ne fita ba za ka sha ba, inda yanzu jinin ne fita ba za ka sha ba, amma da ya canza daga bayan gari haɗin daga wani abu na tsakanin bayan tumbinta da kuma abin nan jininta, Allah ya ce aka fitan maka da wannan nonon. To da wannan sai suke ganin cewa duk abin da yake cikin ciki ba a waje yake ba, an gane hukuncin shi ana duba a cikin da yake cikin me matsayinsa. Sai suka tunda a ciki yake a ɓoye, abin da bai fito ba shi tsahiri ne inda yake kenan. Suka ce su a wajen su tunda ya mutu ma mai tsarki ne tunda a ciki yake, da hakan ya fito ana amfani da shi. Amma magana ce mai rauni ƙwarai da gaske. Da haka maganan farko na cewa dukkan dabbar da aka haramta cinta, nonanta da fitsarinta da bayan garinta a najasa ne, sannan dabbar da ta riga ta zama mushi Nonanta shi ma najasa ne. Mala ya ce wal baulu, da fitsari, wal aziratu, mala ya ce da bayan gari, min al adamiyyi, daga ɗan adam, ghaira fadalatil anbiya'i, mala ya ce banda abin da ya fito daga jikin annabawa, shi ma najisun, shi ma najasa ne. Kenan fitsarinka najasa ne, bayan garinka najasa ne. A babin ɗan adam, namiji, yaro ƙarami, daga lokacin da mama yake sha, fitsarinsa najasa ne, amma bai kai fitsarinka ba, bai kai fitsarin ƴa mace jaririya ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yurashu min bawlil gulam wa yughsalu min bawlil jariya. Manzo Allah ya ce dan yaro ƙarami da bai fara cin abinci ba yayi ma fitsari a tufafi, in dai bai kai matakin da zai ci abinci ba, manzo Allah ya ce za a yayyafa ruwa. Yayyafa ruwan kin maka cewa najasa ne, amma ba babba ba. Idan yarinya karama da bata fara cin abinci ba, jaririya, ta ma fitsari, shi ba maganar ka yayyafa ruwa ba ne, sai ka kama wajen ka sa ruwa ka wanke ka matsi. Shi ma yaro namiji, daga lokacin da ya fara cin abinci, shi ma hukunci shi ya zama hukuncin ka. In yi ma fitsari, sai an zuba ruwa a wajen an wanke an matse. Hakan nan yarinya idan ta fara cin abinci, da kamun ta fara da bayan ta fara, duk hukuncin su ɗaya. To da haka fitsarin ɗan adam da bayan garinsa najasa ne. Idan muka ce najasa, ba muna nufin wai idan ka taka ko ya taɓa ka alaka ta kare balala. In ya fita a jikinka, automatically kowa ya san alaka ta riga ta kare. Amma lokacin da yanzu na taɓa bayan gari, ko kawai yaro tsarki, ko yaro ya ma bayan gari, ko ya ma fitsari, iya wannan wajen ne kawai zaka wanke. Idan ka wanke shikenan. Idan kafarka ce sai ka wanke, shikenan. Idan hannunka ne sai ka wanke, sai ka je kai sallah. Hakan nan fitsarin kashin kaza da ake cewa duk wanda ta kashin kaza alashi ta kare, ko kaza ba ana cin ta ba. Mun yi magana a baya, muka ce dukkan abin da ya halatta a ci naman sa, fitsarinsa da bayan garinsa ba najasa ba ne, har kazan na ciki. To nan sai malai ce amma ghaira fadlatil anbiya, banda ababan da suke fita a jikin annabawa. Malamai sun ce an samu ijma'i, kusan dukkan malamai sun tafi akan cewa duk abin da yake fita a gaban ɗan adam ko bayan ɗan adam yana karya masa alwala. Wato muka ce kusan ijma'i shine, duk da wasu an samu kaɗan sun saba. Idan yanzu ina zaune sai mai ya fita a bayana, in dai ya fito ta inda bayan gari ke fito, alwala ta karye. Kana zaune sai mai, ka ci mai sosai, sai mai ya fita gabanka, alaka ta kare. Ai ba fitsari bayan gari ba ne. Suka ce hanyar da yake fitowa hanyar da najisa ke fitowa ne. Allah ya sa mun fahimta kuwa. Duk da wasu malamai suna ganin baya kare alwala, amma magana fin ga shine kare alwala, kusan ijma'i ne malamai. To nan sai malai ce ghaira fadlatil anbiya, banda ababan da suke fita a jikin annabawa. Kenan malai na nufin ya ce banda fitsarin annabawa, banda bayan garin annabawa, shikenan ba najisa ba ne. Abin da yasa malam ya faɗi wannan maganar shine a wasu ababai aka samu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu abubuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda su suka fi inganci, su suka fi inganta, wadda suke nuna da fitsarin annabawa da bayan garin annabawa najasa ne. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga banɗaki ya fito ya biya buƙatarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya samu ƙasa ya jiƙa hannun shi da ruwa, ya goga hannunsa, ya goga hannunsa, ya wanke. Sannan kuma idan zai biya buƙatar sai yayi nisa, yayi nisa. Dan Abbas, Anas, dan Mas'ud, sahabbai da suka ce za mu raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idawa, salka ta ruwa. Idan muka raka shi bayan gari, manzo Allah ce to ka tsaya a nan. Idan ka tsaya, sai manzo Allah ya karɓi salkarsa din, kinan jakar fata ta ruwan, ya tafi ya tafi har sai mun daina kallon sa, sai ya biya buƙatarsa. Summa yastanji bil ma'i, manzo Allah sai ya tsarki da wannan ruwan. In ya ga biyan buƙatar shi, sai ya dawo, sai mu karɓi salkar, sai mu tafi gida. To yanzu idan har fitsarin shi ba najisa ba ne, bayan gari shi ba najisa ba ne, me ya kawo a wanki? Allah ya sa muna ganewa. An gano wani abun? In kazanta ne kai ba a wanke kazanta. Yanzu kamar maji na kan kafa ce, ai ba sai ka wanke ba, ko wannan ganin daman ka ne. Amma ba a taɓa rawaitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayan gari ko yayi tsarki ko yayi fitsari ba, face tsakanin tsarki guda biyun nan sai yayi ɗaya, ko da yi al-istijmar, tsarkin dutse, ko al-istinja, tsarkin ruwa. Wanda yake tabbatar maka yana yi dan ya kawar da najisar da ke wajen, A tsarkin ruwa, ko kuma ya sassauta ƙarfin najasar a tsarkin hoge da yake yi. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa, kuma shine abin da ya fi rinjaye wajen malamai. To amma akwai ta magana wadda ita ce malam ane kafa hujja ita cewa fitsarin annabawa, bayan garin annabawa ba najasa ba ne. Akwai hadisi na farko da malami dogara shi, hadisi Ummu Ayman. Ummu Ayman, hadisin asali ta hanyar Abi Malik An-Nakhai daga Aswad bin Qais zuwa Nubaih Al-Anazi zuwa ga Ummu Aymana. Take cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-layli. Tace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka da daddaren, ji Ummu Aymana, ila fakharatin fi janibil baiti. Manzo Allah sai ya nufaci wata tukunyar ƙasa da take can gefen ɗakin sa. Fa bala fiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fitsari cikin wannan tukunyar ƙasar. Fa qumtu min al-layl, tace sai na tashi da daddare inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye wannan tukunyar ƙasar da ya fitsari a ciki. Wa ana qashana, tace ina da ƙishirwa ta matsar damuna, ina matsar jin ƙishirwa. Fa sharibtu ma fiha, sai na ɗauki wannan tukunyar ƙasar sai na shanye abin da yake cikin ta. Me a cikin ta? Fitsarin waye? Annabi. Wa ana la ash'uru, tace ban ma san fitsarin manzon Allah ba ne a ciki. Falamma asbaha Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam gari ya waye, kala sai ce ya Ummu Ayman, manzala sai ce ya ki Ummu Ayman, umi, tashi, fa ahriqi ma fi tilkal fakhara, ki je ki ɗauki waccan tukunyar ƙasar, ki je ki zubar da abin da yake cikin ta. Qultu, Ummu Ayman sai take cewa sai na ce qad wallahi sharibtu ma fiha, tace ai ya manzon Allah, na rantse da Allah na shanye abin da yake cikin ta. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta badad nawajizuhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dariya har sai da fiƙoƙinsa masu albarka suka bayyana. Su maƙala, manzo Allah sai ya ce amma innaki la tattaji'ina batnaki abadan. Manzo Allah ya ce na rantsi ina mai tabbatar miki cewa cikinki daga yau ba zai ƙara jin yunwa ba. To wannan hadisin hadisi ne mai rauni, yana cikin al-Musnad al Sahih na Hakim, sannan yana cikin Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya, sannan yana cikin At-Tabarani a cikin Al-Kabir din shi. Sannan a cikin shi malamai suka ce akwai ma iddirab, akwai ta hanyar shi Abu Malik din akwai iddirab, akwai rikita rikita, hadisin ya maki tsayawa dan ruwayoyinsa gaba ɗaya ta hanyar Abu Malik yake zuwa, kuma ta ko ina a hanyoyin a rikice suke. Shi kanshi Abu Malik ɗin nan wanda ya rawaito hadisin, malamai suka ce mutum ne mai raunin gaske ƙwarai gaske. In ya kawo hadisi kuma shi kadai ya zo da wannan hadisin, ba a yadda a karɓa. Wannan hadisi na daga cikin hadisan da Abu Malik ya rawaito wadda ba a samu wasu wadda suka samu ta ba a da su tabbatar da ingancin hadisin ba. Da haka hadisi ne mai rauni, Ibn Hajar shi ma ya tabbatar da haka. Abu na gaba na illar hadisi shine Nubai ya ce Ummu Ayman ce ta bashi labari. To malaman tarihi kuma suka ce shi wannan Nubai ɗin kwata-kwata a rayuwarsa bai ma haɗa Ummu Ayman ba. Basir rayuwa a lokacin da zai zama sun haɗu da shi da Ummu Aymana ba, balantana ta bashi labari har yanzu ba mu labari. Kaga kenan hadisin ya samu yanqida, an samu yankewa tsakanin shi Nubai da ita Ummu Ayman, wa ta gaya wa ya gaya masa. Illar hadisin ta biyu kenan. Mun gane wannan hadisin na da rauni. Akwai hadisi na biyu, hadisin Baraka Ummu Yusuf, take cewa shi wannan hadisin ya zo ta hanyar Ibn Jurayj, yake cewa haddasatni Hukaimatu bintu Umaima. Shi Ibn Jurayj yake cewa Hukaima bintu Umaima ta bashi labari min ummiha, daga mamatta, annaha qalat, tace mamata ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yabulu fi qadhi aidani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin fitsari a cikin wani qadhi aidan. Qadh shine akwashi. Idan aka ce qadhi aidan, akwashin idan, Balarabe da yana iya yin akwashi na kututturan dabino. Za a samu kututturan dabino ne haka ɗan dogo, sai a fafe tsakiyarsa. Idan aka fafe tsakiyar sai yayi zurfi. An fahimce ni, zama in form of cylinder, sai yayi zurfi. Da haka sukan yi amfani da shi wajen ɗibo ruwa, ajiye ruwa, zuba abu mai zafi. Kai da ka san dai akwashi ƙarami na zuba abinci, shi kuma wancan suna zuba ruwa, suna zuba ababen da za su yi amfani da shi, musamman abin da ya shafi ruwa ruwa. To shi ake cewa ƙarhe idan, ƙarhe idan. Daga take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani fitsari, ya fitsari a cikin wannan akwashin na kututturan dabi da aka fafe cikin sa. Thumma yarfa'u tata saririhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fitsarin a ciki sai ya daga kasan gadon shi, sai ya tura wannan akwashin a Kututturan dabinan. Fa bala fihi, manzo Allah ya fitsari ciki. Summa jaa fa aradahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gari ya waye sai ya zo ya nemi wannan akwashin dan ya zubar da abin da yake ciki na fitsari. Fa idhal qadhu laysa fihi shay. Manzo Allah sai ga a cikin wannan akwashin babu komai, cikin akwashin babu fitsarin. Fa qala imra'atin yuqala ha Baraka. Manzo Allah sai tambayi wata mata ana ce ta Baraka, kanat takhdumu Ummu Habiba, tana zuwa ta yi wa Nana Ummu Habiba aikace aikacen gida. Ja'at biha min ardil Habasha. Ummu Habiba ta zo ita wannan mata ne da ƙasar Habasha. Manzo Allah sai ce mata: aina al-bawlu alladhi kana fi qadhi? Manzo Allah sai ce: ke Baraka, ina fitsarin da yake cikin wannan akwashin dabinon? Qalat, sai tace: sharibtuhu. Tace: ayya manzo Allah, na shanye. Faqala, manzo Allah sai ce: laqad tazarti minan nari bihizarin. Manzo Allah ya ce: haƙiƙa kuwa kin samu kariya daga wutar jahannama da wannan fitsarin da kika sha. Wannan hadisin Baihaqi ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, sannan a Tabarani shi ma cikin Al-Kabir. Hadisi ne mai rauni saboda na farko malamai suka ce shi ita Hukaimatu binti Umaima, malamai suka ce ba a santa ba, ba a san yanayinta ba, majhulatul hal ce. Malamai hadisi suka ce ba san tarihinta ba da ingancinta, haddata, gaskiyarta, ɗabi'unta da har a iya karɓa hadisi ko ba za a iya karɓa ba. Suka ce tana da matsala. Sannan suka ce shi ma a cikin hadisin akwai dirab, akwai rikita rikita kan take cewa thumma yarfa'u tahta saririhi. Manzala sannan sai daga ƙarshen gadansa, fa bala fihi, ya daga ƙarshen gadansa sai ya fitsari a ciki. Suka ce a cikin hadisin akwai dan dirab, da haka malamai suka ce hadisi ne mai rauni shi ma. To shikenan. Sheikh Salim Munajjad yake cewa asali abin da annabawa gaba ɗayan su Allah madaukin sarki ya halicce su akai shine ya halicce su ne da tsari irin na mutane. Shi yasa Allah yake cewa walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Allah ya ce inda a ce yanzu mutanen suna cewa mu turo musu mala'ika, ya za mu turo musu mutum ya zo yana musu magana, mutum kamar su? Allah ya ce to ai inda a ce mun turo, za mu turo musu mala'ika, ya za mu turo musu mutum? Ya za mu turo musu mutum ya zo yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi, ya ce shi annabin Allah? Sai Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, inda a ce yadda suke ci a turo musu mala'ika ya musu wa'azi, za su gane wannan saƙon daga Allah ne, amma ya mutum irin zai zo ya ce musu shi annabin Allah? Allah ya to da mun sanya shi ya zanto mala'ika, la ja'alnahu rajulan. Allah ya ce dole sai mun maida shi mutum. Ta yaya yanzu wannan karatun da nake yi, mala'ikan mutuwa zai zo ya zauna a wannan kujeran, mu tare mu sashi gaba muna kallon shi yana mana wa'azi? Ta yaya zai yi? Na san dai masu zama a nan sai jaruman gaske. Waye zai zama ana ce mala'ikan mutuwa ne, malakul maut ne zai ba da wannan karatun? Na'am? O ba jarumi? Ko a nan rago ne? To ka gani ai. Da yasa Allah ya ce in mala'ika ya zo yanzu zai zauna ya karatu, Allah ya ce ina za ku fahimci mala'ikan? In ka bata wa annabi rai, diyan da misali muƙaddara in ya kai matakin da ka bata annabi rai zai kwada maka mari. Marin annabi kai marin mala'ika bai. In yanzu mala'ika ne dukkan mu duniya muka bata mare, fiffike haka zai gaba ɗaya kifar da duniyar, kowa ya tafi lahira. Allah ya ce dole sai mun sassauto ya dawo dai halittar irin ta mutane ce. To annabawan Allah gaba ɗaya Allah ya yi su ne a babin sura irin na mutane, sa kake ganin suke da mata, suke da zuriya, abin da kake yi da iyalinka suna yi da iyalansu, sannan irin abin da kake fitarwa na jikinka suna fitarwa. Allah ya ɗauka da na matansu ya haɗa da ƙwai su samar da yara. Suna fushi kamar da kake fushi, suna ci kamar da kake ci, suna jin yunwa kamar da kake jin yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda sa annabi ya fito a gida ya ga Sayyidina Abubakar Siddiq ya fito yunwa ta fito da shi, ya ga Sayyidina Umar shi ma ya fito yunwa ta fito da shi. Manzo Allah ya ce mu je gidan wani, wani mutum ya dan garin Madina. Suka je gida aka shirya musu abinci suka ci. Yunwa ta fito da manzo Allah kamar ta fito da Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ji daɗin abinci kamar da kowa yake jin daɗin sa. Idan abinci bai yi daɗi ba, shi ma zai ji bai yi daɗi ba, ya bar mace abincinta. Yakan yi fushi kamar yadda kowa yake yin fushi. Da haka ababen da suke fita a jikinsu wadda ba wannan ɓangaren ba, wanda shari'a ta ce wannan abin mu in ya fita a jikinmu najisa ne, in shari'a ta ware wasu ababa ta ce to amma abu kaza ya fita a jikin annabi ba najisa ba ne, malamai suka ce wannan kuma shari'a ta ware. Sannan na faɗa da su annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana biyan buƙatarsa, kuma yakan yi tsarki in ya biya buƙatarsa. Inda a ce muƙaddara hadisan da aka rawaito na shan fitsarin annabi sallallahu alaihi wasallam, muƙaddara inda a ce sun inganta, in a ce sun inganta, To sai malamai suka ce in ma da sun inganta, to da sai mu ce babu wanda a cikin su manzon Allah ya ce wance na yi fitsari ɗauka ki sha. Ai dukkan su biyu annabi bai sani ba suka sha. Ita wannan ya ji a ƙarshen gado ta ɗauka ta sha, wacce manzo Allah ya ji a ƙarshen gida ta ɗauka ta sha, babu wanda manzo Allah ya ce ɗauka ki sha. In ku a ce da shan daidai ne yadda manzo Allah yake ɗauko akwashi ya wanke hannunsa, ya kurkura bakinsa, ya wanke fiskar shi a cikin akwashin, yawun ruwan bakinsa manzo Allah ya guntsa ya guntsa ya zuba a cikin akwashin, ya wanke hannunsa, ya wanke kafarsa a cikin akwashin, ya ce Bilal ku ɗauka ku sha, ku shafa a wuyanku. Yadda aka sa manzo Allah wannan ba mu fitsari shi ma da ku zai iya mana wannan. An gane? Sannan a babin halitta da Allah ya yi su, halitta mu garke wannan abin, halittarsu suna da kai da hannu da hanci da waye dukka. Alwalan manzo Allah ma daga wajen matan shi da sabon shi muka samu, yana wanke hannunsa, aka ce yana kurkuren baki, yana shakar ruwa, yana face, ko ba gaskiya ba ne a nan muka samu ba. Yana da halitta irin taka, amma mu riƙe halitta ta dan adam, kai dan adam ne, shi ma dan adam ne. Ababan da Allah madaukin sarki maka na dan adam yayi ma annabawa irin su na yayin dan adam, amma kuma darajar su da taka ba iri ɗaya bace. Wannan bambanci ne tsakaninka da su, su annabawa ne, yakhluqu ma yasha wa yakhtar. An gane? Allah yakan halitta a cikin halittar sai zaɓi wanda ya ga zama. Su ne daraja number 1 a halittun Allah. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, red shine high rank, was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Da haka duk wanda ka gani a babin rayuwar duniya inda dan adam ne a bayan annabawa yake. Anan kowa ittifaqan kowa ya da darajar ta fita kowa, amma a matsayin sa na dan adam da kanshi yake cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, ni mutum ne mithlukum kamar ku na ƴaƴan mutane. Mithliya aka ce misliya shine ni dan adam ne kamar ka. Shi yasa Allah ya ce innama ana basharun mithlukum, inda Allah ya ce innama ana basharun yuha ilai, sai to ai ba a ce mislukum ba, dan adam ne amma fa ba irin ku ba, sai aka ce mislukum kamar ku ne. Kukan yi bayan gari, mazala kan yi bayan gari, annabi na yi rashin lafiya. An tambayi na Aisha cewa ya aka yi kika sami ilimin magunguna, tace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na yin rashin lafiya, mu ma iyalan gidan shi na yin rashin lafiya, manzo Allah zai kira mai magani ya zo ya masa prescription din itace da ganye da kaza da kaza, ina wajen. Tace sai in riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi rashin lafiya, akwai lokacin da rashin lafiya bai samu ya fito sallah ba, yakan yi ciwon kai, yakan yi zazzaɓi. Akwai da Abdullahi dan Mas'udu ya shigo ya same shi yana zazzaɓi yana karkarwa sosai, yace ka ya manzo Allah zazzaɓin na ya dame ka, kaman alama zazzaɓin kan na yafi na. Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske, ai jinyar da ake ɗora mana mu annabawa ninki guda biyu ne irin wanda ake ɗora muku. Da haka idan za a ɗora maka Musa an yi multiplying by 2 sai a ɗora mana. Yana yin rashin lafiya kamar kai, sai dai Allah ya tsare su da dukkan rashin lafiya da kashi ci a babun ɗan adam. Kama a ce annabi kuturu, annabi makaho, annabi babu gurgu, babu babu babu. Dukkan naqais a babun bashariya, ababai da tawaya ne a cikin halittar ɗan adam, Allah ya tsara annabawa da wannan. Allah ya sa mun gane. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa innama ana basharun mithlukum, da kanshi yake faɗa. In yanzu kai ka zo ka ce ba dan adam ba ne, ba dan adam ba ne, kana so ka bambance tsakanin bashar da insan, bashar da insan, to manzo Allah ya ce innama ana basharun mithlukum, haƙiƙa lalle ni mutum ne mislukum kamar ku. Da wa yake? Da sahabbansa. Ansa kamatan sauna. Manzo Allah ya ce nakan yi mantuwa kamar da kuke yin mantuwa, fa idza nasitu fadhakkiruni. Manzo Allah ya ce idan na manta ku tunatar da ni, nakan yi mantuwa, dan adam ne ni ai. A wata riwaya yake cewa innama ana basharun, ni mutum ne fa dan adam, arda kama yarda albasharu, nakan akan gamsar da ni in ji daɗi a raina kamar yadda kowanne da akan gamsar da shi ya ji daɗi a ransa. Malamai suka ce lokacin da ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabawa ba 'yan adam ba ne, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne, garin ka daga darajar shi to ka sauka da darajar shi ne. An samu kusan ittifaqin malamai, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da diwa daga cikin malamai sun hakaito cewa dan adam ya fi dukkan halittun Allah daraja, wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri.
Allah ya ce mun karrama, mun girmama, mun darajanta ɗan adam. Shi yasa kake ganin babu annabi a cikin aljanu. Annabawa duka da Allah ya turo a cikin mutane suke. Za su mana wa'azi, su wa aljanu wa'azi. Kuma kai kaɗai ɗan adam, Al-Azim Al-Abadi a wani ma'abud yake cewa mala'iku da Allah ya ɗaura ma su ma hidima tsakanin daga safiya, daga 24 hours zuwa wani safiyar 24 hours, mala'iku ɗaiɗaiɗai guda 17 suke ma hidima kai kaɗai. Idan har kana da wannan darajar, kafin mala'ika ko baka fi mala'ika ba? Kai fa ɗan adam ne, an baka kayi da kar kayi, mala'iku ba su da wannan. Da haka wannan ya ƙara maka daraja a wajen Allah. Allah sa muna ganewa. Da haka idan ka ce yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ce aljini, aljini ko bai kai ɗan adam daraja ba. Kaga garin ka daga zai shi ka saukar da shi. Annabin farko da aka fara shi, manzon Allah da kanshi ya faɗa mana wadda Allah ya masa ababin mu'ujiza a matsayin shi na ɗan adam. Yadda muka sani, tun daga Annabi Nuhu har zuwa annabawan ƙarshe, kowane annabi na da mu'ujiza irin tashi. Kamar misali Annabi Isa zai zo ya samu gawa a mace, sai ya tada ta. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa an kafa ce ma a gidanka akwai maiwa, akwai hatsi, akwai shinkafa kwano 10, akwai kayan miya kwando kaza, duk zai ma bayani. Abin da ka ci zai faɗa maka. Gawa ta mutu, zai ce ke gawa tashi, za ta tashi. Makaho ya zo ya yi haka, ce buɗe idan kai, ka buɗe. Kuturu hannun shi ya makale, ya shafa, ya ce buɗe, ka buɗe. Mara lafiya daga ya zo ya shafa shi, ce ka tashi, ka tashi. Wannan Allah shi yasa ya ce bi iznillah, izinin Allah ne, ba yi na ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam karamomin sa kan la tu'addu wa la tuhsa, ba za ka ƙirga ba ma, ba za ka kididdige ba. Wannan karamar daban a matsayin shi na annabi Allah ya masa. Kamar misali, akwai hadisin Aisha yake cewa ya Aishatu, ya ce yake Aisha, inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi. Yace idanuwa na na yin bacci amma zuciyata ba ta bacci. Kai in ka kwanta, idanka yayi bacci, zuciyarka ta yi bacci. Amma manzon Allah saboda ana mishi wahayi a bacci, ana masa wahayi, shi yasa zuciyar ba za ta rafkana ba, ba za ta yi bacci ba, tana karɓan saƙon Allah dare da rana. An gano abin? Kaga wannan wani abu ne, special property ne nashi, kai ba ka da shi. An gane? Ko ƙaryan wani abu kai wanda ya saba wa halittar ɗan adam, Allah sai ya gaya manzo Allah sai ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya mutum ɗaya yana da zukata guda. Akwai mutumi a garin Makka ya fi kowa hadda, sai ya ga shi ai shi zuciyar shi ba guda ɗaya bace, guda biyu ne. A take Allah ya sauka da ya ce babu wani mutum Allah ya ce mai zukata guda biyu a ƙirjin shi, babu. Ilimi dai wallahi ne daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wannan, kaga wannan kuma bai fidda shi a zaman shi da ɗan adam ba, sai dai Allah ya masa wannan abawan mu'jiza. Akwai ruwayar Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aqimus sufufa, manzo Allah ya ce ku daidaita sahunku fa, fa inni arakum khalfa. Manzo Allah ya ce wallahi ta bayana ma ina kallon ku. Annabi ya kalli alƙibla yana sallah, sahun bayansa kaf yana kallon su ta baya. Yanzu wannan ilimin an sha din me zai kare ka? Ilimin an sha me zai rage ka? Da haka ba abin da za mu yi ta rigima a kai ba ne. Allah ya sa mun fahimta. Malam sai ya ce wa min muharramil akli. Abu Jahl Qayrawani yake cewa wa min muharramil akli, mai Izziya yake cewa kuma daga cikin ababen da aka haramta cin su, wa makruhihi, da abubuwan da aka kyamatar da cin su, kasabu'i, kaman dabbobi masu farauta da fika, irin su zakuna, su damusoshi, wa dhibi. Nan kasabu yana nufin irin zakuna, wa dhibi da kerkeci kenan, dangin kura kenan. Su ma fitsarin su da bayan garin su kenan najasa ne. A baya ayi magana alhanzir ba, alade ba, to sai ya ce to wayannan banda alhanzir, abubuwan da aka haramta cin su, shari'a dai ta haramta mana kullu zinabin minas sibai fa akluhu haram. Dukkan wata dabba da ke farauta da fiƙa, zaki yana da fiƙa, abin nan damusa na da fiƙa, kare na da fiƙa, ku akuya na abin nan kuliya na da fiƙa, kai ma kana da fiƙa, shi sa ba a cin naman ka.
Wala Allah da baka da fika yanzu ne kan a zo wannan karan an yanka ka, an yi farfesun ka. Ana ƙara masu kaifin nan. Eh, yauwa, masu tsinin nan. To mazala sai ma da yake cewa to su ma fitsarinsu da bayan garinsu najisa ne. To da haka dukan wata dabba da ke kuma farauta da farcenta, ita ma shari'a ta haramta mana cinta. Me yasa aka ce fitsarinsu da bayan garinsu najasa ne? Saboda suna kiwo galibi akan abin da shi wannan din najasa ne kuma haramun ne. Duk zaki zaka samu yana cin mushe. Ko? In ga bai ci mushe ba, to a ƙoshe yake. In ya ƙoshi, wani lokaci zai kashe ya bari. Wani lokaci kuma idan a ƙoshe yake zai wahalar da dabba, sai ya kama ta, ya riƙe mata wuya, sai ya wasan kura, sai ajiye ta, ya zira mata, sai ta falle a guje, sai ya koma ya batta. Yana yin wannan wasan ƙwarai da gaske. Sannan kuma wani lokaci yana da tausayi. Duk lokacin da wani lokaci in galibin aka yi haifuwa a gaban zaki bai fiye ci ba. In dai haihuwa aka yi a gabansa to ya fiye ci, shi ya yarda ya cinye uwar amma kuma ya bar ya, tunda yanzu aka haife ta. Ko an gano na abin? To shine ma yake cewa dukkan su wannan haramun ne, fitsarinsu da bayan garinsu najasa ne saboda illantuwar ababen da suke ci. Abdullahi dan Mas'udu yake cewa na raka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi bayan gari, sai umarce ni da in kawo masa duwatsu guda uku. Yace sai na samu duwatsu guda biyu, sai na samu masa wani kashin dabba mai farauta da fiƙa. Manzo Allah sai ya karɓi duwatsu guda biyun da bayan garin, sai manzo Allah ya wurgar. Annabi sai ya ce wannan baya tsaftacewa. Manzo Allah ya ce wannan datti ne, baya tsaftacewa. Manzo Allah ya wazi. Kaga kine yake cewa najasa ne tunda ba zai tsaftace ba. Muje malam sai ya ce wal qaihu, ruwan ciwo, wasadid, da kuma diwa, waddamu almasfuhu, malam ya ce da kuma jini mai kwarara, min al'adami, daga dan adam ya fita, aw ghairihi, ko waninsa. Nan mai Izziya na ƙoƙarin gaya maka wasu ababai da ke fita a jikin ɗan adam da ransa, sabanin ta inda muka ce ɗazu najisa ke fita kuma ya fita wannan abin ya zama najasa. To shi sa malai yake cewa da ruwan ciwo, idan ka ji ciwo za ka ga yana fitar da ruwa tare da jini, shi ake cewa alqaihu. Was sadid, sadid shine ruwa mai kauri wanda ya zama fari, yana fita kuma lokaci tare da jini tare da shi, shine diwa. Waddamul masfuh, da ruwa jini mai kwarara daga ɗan adam aw gairi, ko wani wanda ba ɗan adam ba. Malai ce wal qai'ul mutaghayyir. To malai ce wayannan gaba ɗayan su su ma najasa ne, in suka taba ka an fi so ka wanke. Za mu magana akan su dalla dalla. Wal qai'u, malai ce sannan amai, al mutaghayyiru, wanda ya canza an halati ta'am, wanda ya bar layin yanayin abinci. Ka ci dan wake, yanzu ka amar da wani abu ruwa kore. Ɗaci ka ci masara, yanzu ka amar da wani abu ruwa kore. Amma idan ka ci dan wake guda guda, sai ka amayar da shi minti 5 da man shi da yajin shi da komansa, sai ka nemi kwano ka wanke in za ka iya fa. Eh, kaga ai bai canza ba, ai aiki bai fara faruwa akan shi ba. Yasa nan malaki cewa idan amai ya canza daga yanayin abincin da ka ji, to malaki shi ma yanzu ya zama najasa saboda ya fara zama dangin bayan gari. Wal muskiru, malaki sannan duk abin da yake bugarwa, kal khamri, kamar giya, malaki to shi ma najasa ne. To shikenan, abin da yasa malam ya ce ruwan ciwo da ɗiwa najasa ne saboda sun canza daga yanayin abin da aka sani na ruwa da ke jikin adam, sun koma wani abu daban. Yanzu kaga kana jin ciwo, za ka ga wani ruwa ya tsatso, ai ba shi ake magana ba. Ruwan da ya canza kala a jikin shi tare da jini, malai to ka wanke. Za mu magana akan su dalla dalla. Shi magana akan jini, malamai da yawa sun tafi akan cewa muna da jina ne da yawa a jikinmu. Jinin farko shine jinin da yake fitawa mace idan tana menses period, jinin al'ada. Ittifaƙin malamai ya tabbatar da wannan jinin najasa ne. Wannan ittifaqi, jini ne shi ma a jikin mutum yake fita. Yasa nan malik ci adamiyin aw ghairihi, in dai a jikin ɗan adam ne to akwai jinin al'ada. Asma yayar Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata mata ta zo jin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ɗayar mu takan yi jinin al'ada, kuma a rayuwarta ya manzon Allah ba ta da tufafi ko zani sai ƙwaya ɗaya.
Kuma ba ta da ta ce ta fara al'ada bari ta canza, in ta gama ta canza. A ƙwaya ɗaya take da shi a rayuwarta. Sahabbai suna da kaya ƙwaya ɗaya fa. Ana akwai mai kaya ɗaya? Sahabbai ka gashi hadisi ne ga ta ce kaya ta ce ɗayar mu za ta jin al'ada, kuma manzon Allah kayanta ƙwaya ɗaya ne, yaya za ta yi? Manzon Allah sai ta huttuhu, ta mutsuka shi ko ta kankare shi, summa taqisu bil ma, sannan ta zuba ruwa a wajen ta dan mutsuka da bakin yatsunta, summa tandahu, sannan ta sa ruwa ta matse ta bige, summa tusalli fihi, manzo Allah ya ce sallah a cikin sa. Kaga a nan tunda manzo Allah ya ce ta wanke, ya zama najasa, kuma Allah ma ya kira shi da suna najasa. Yas'aluka anil mahid qul huwa azan, kazanta ne, fa tazun nisaa fil mahid. Malamai suka ce ko babu komai kazantuwarsa ya kai a ce shari'a ta hana mu mu'amala da mata a lokacin da suke wannan jinin. Sannan sai kuma jinin da ke fita a jikin mutum. To wasu malamai suna ganin cewa jinin da ke fita a jikinka, ka yanke, ka karce, ka yi hatsari, ka bige kanka ya fashe, suna ganin najisa ne, saboda galibi da yake zuba a jikin mutum yana flow, yana kwarara, ya zama daman masfuh, jini mai kwarara. Kamar da Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im yat'amu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijis. Allah sai hada su da jini da alade da to kaga wanda yasa malamai suka ce in dai ya fashe ai zuba yake, to zuban kuma Allah ya ce aw daman masfuhan, kenan fa innahu rijis, shi ma kazanta ne, najasa ne. Wanda yasa wasu malamai suke ganin cewa jinin da yake zuba a jikin ɗan adam najasa ne. Kusan diya daga cikin malamai sun nakalto ijma'i kan wannan, kamar Ibn Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan, da kuma Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, da Ibn Hajar a cikin Maratibul Ijma', da Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa Tamhid, duka suna ganin cewa najasa ne. To sannan wasu malamai suna ganin a'a, idan najasa ne to me yawan ne wanda ya kwarara shine yake zama najasa, amma wanda ba kwarara yayi ba, dan wanda kawai dan zuba ne hakan nan kaɗan, bai flow ba, bai kwarara ba, suna ganin ba najasa ba ne. Wasu daga cikin malamai suna ganin jinin da yake zuba a jikinka, ko mun kwarararsa ko mun zubansa, bai zama najasa. Me hujjar su a nan? Hujjar na farko suka ce dukkan ababai a shari'a asalin su masu tsarki ne, kafin su zamanto haram, su zamanto najasa, dole sai an samu magana daga Allah, magana daga manzon Allah, ba kiyasi akan wani abu ba. Kaga idan aka yi kiyasin jinin da yake zuba na ka fashe hakan ka ya fashe, hannunka ya yanke, cinyarka ta yanke, aka yi kiyasin sa da jinin haila, malamai suka ce kiyasi ne ma alfarik, kenan babu abin da ya hada jinin jikinka da jinin haila. Me yasa? Jinin haila kwai ne a cikin mahaifar mace yake riɓewa ya lalace ya fashe. Ba daga abu ne da ya ba. Shi kuma jinin da ya fito daga goshinka, ka fashe, ya fashe, hannunka ya yanke, me ya riɓe? Babu. Abu na biyu suka ce jinin al'ada wari yake yi, shi kuma jininka wannan ƙarni yake yi. Jinin al'ada a cure yake, mai kauri ne, jininka wannan sakekke ne. Wancan yana ɗauke da ƙwayoyin cuta da yawa saboda abu ne ya riɓe, wanda ko ba wata ƙwayar cuta da yake ɗauke da ita, da haka ba za a yi ƙiyasin wancan akan wannan ba. Mun ji ɗaya. Abu na biyu suka ce akwai hadisin Sa'ad ibn Mu'az wadda a lokacin Khandaq ya ji ciwo, ciwon nan nashi ya dinga zubar da jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Sa'ad ya shigo masallaci, jinin nan yana zuba a hannunsa, jijiyar ce ta babbana aka harbe shi da kibiya ta fashe, ta fashe, ta dinga zubar da jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo masallaci, an dan masa dan tanti, ya zo zauna a ciki. Ta cikin masallacin manzo Allah ya shigo, hannunsa na zubar da jini, duk inda yake bi jinin nan na zuba a masallaci, har ya zo tantin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare dan masa. Mun ji wannan? Jinin sa ya daga ko bai daga ba? Ya daga? Ba a samu ruwaya da manzo Allah ya ce abu wajen duk da jin ya diga a zuba ruwa ba. Amma balaraban kauye da ya zo ya tsula fitsari a gefen masallaci, manzo Allah ya sa a zuba ruwa ko bai sa a zuba ruwa ba? Kaga wacce ya tabbata me najasa, wannan ba najasa ba. Wannan shine hujjar malamai na biyu. Hujjar ta uku suke cewa shi jinin al'ada Ya fi kama da bayan garinka, ya fi kama da fitsarinka akan jinin da yake fita a jikinka haka ta wasu ɓangarori. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dewa sukan yi sallah a cikin jina ne ma. Shine magana da aka Al-Hasan al-Basri yayi, yake cewa mutane ba su gushe ba suna sallah cikin raunin su. Yana nufin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Madina, yana sallar qiyamul layl, yaƙi aka tafi, sai ya dan samu dan duhuwa haka yana qiyamul layl, ya dan ɓoye. Ashe na okay, ashe kafirai sun gan shi, sai suka harbe shi. Da suka harbe shi da kibiya ta shiga, ya zare kibiyar ya jefar. Sai ƙara harbinsa, ya zare ya jefar. Sai ƙara harbinsa, da sai ya ga kibiyar ta yi har guda uku, sai ya bar karatun da yake, amma duk da yana karatu na Qur'ani. Daga nan ya dakata, ya yi ruku'u, ya ɗago, ya je ya ƙara shi sallar. Kaga wannan sabiyan na kenan, fitan jini a jikin mutum har ya kwarara baya bata ibada. Sayyidina Umar, lokacin da aka soke shi, Abu Lu'lu'atul Majusi ya soke shi da barandami, ai haka ya dinga yayi ƙoƙari ya ƙara shi sallar. Sannan kuma haka yake zama a cikin gidan shi yana sallah da wannan jinanan a jikinsa, har yake cewa la hazza fil islam liman taraka sala, babu rabo a cikin musulunci ga dukkan mutumin da ya bar sallah. To da haka a taƙaice magana mafi rinjaye da malamai suka rinjayar shine jinin da yake fita a jikin ɗan adam, in ka cire jinin al'ada da jinin haihuwa, duk sauran jina ne da ke fita a jikin ɗan adam, malamai suka ce ba najasa ba ne, sai dai a babin ƙazanta ka iya wankewa, wannan kuma ƙazanta ne zaka wanke. Ɗan Mas'udu yakan je ya fiɗa, in ya feɗe dabba da tumbinta da kayan ciki da duk zai ɓata masa kaya, haka yake zuwa kuma ya shiga sau ayi sallah da shi. Sahabin manzala ne, inda najisa ne ba zai sallah da shi ba. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka.